Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Shekara ta abin nan ta shiga, a yi ta yin test ana maka murna da sabuwar shekara. Mutane su cika maka inbox ɗinka da wasiƙu dogaye, ina maka murna da sabuwar shekara. Inda za a dubi abin a hankalce ma, ya kamata a taya ni baƙin ciki ne ba murna ba, saboda dukkan wani yini, dukkan wata daƙiƙa guda ɗaya ta rayuwarka, in ta tafi, ta tafi kenan. Baka san me ka aikata ba, ka yi wasu laifuffuka baka tuba ba, ka yi taksiri cikin abin da Ubangiji ya ɗora maka na ɗa'a, baka yi su ba. Ayyukan ma da ka tabbata ka yi na ɗa'ar, baka da tabbas an karɓa ko ba a karɓa ba. Walazina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Kana sallah, kana azumi, kana zakka, amma kana fargaba, kana tsoro an karɓa ko ba a karɓa ba. To sai gashi wani ɓangare na rayuwarka yana ta bangarewa, yana ta tafiya. Kaga wannan ba murna za, kullun kana ƙara kusantar lahira ne. Wani bango bango na rayuwarka ya faɗi, kuma ba fa zai dawo ba, ya tafi bi hasanatihi wa sayyi'atihi. A kirawo ka kai tadabburi, kai muhasaba ga kanka. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wannan shine abin da ya kamata a gaya maka, kai wa kanka muhasaba. To amma sai a yi ta maka happy new year. Ina wani happy? Ina happiness yake a nan? Anan a yi maka jaje wani ɓangare na rayuwarka. Al-Hasan al-Basri yana cewa: yabna Adam, innama anta ayyam, kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duka. Ya kai dan Adam, kai fa gaba ɗayanka kwanaki ne. Duk sanda wani kwana ɗaya ya tafi, to wani ɓangaren ka ne ya tafi, wani ɓangaren ka ne ya tafi. Al-Auza'i in ya ɗauko ruwan alwala ya sa a gaba, irin zai yi ƙiyamun laili, ya ɗauko ruwan alwala, in ya tuna mutuwa da tsayuwarsa gaban Allah, bai san sanda gaba ɗaya zai zautu ba, ba zai iya tashi daga inda yake ba, sai ya ji ana kiran sallah, sai dai kawai ya ji ana kiran sallah, saboda ya riga ya shiga wani hali na tararrabi da jimami, yaya zai je ya fuskanci ubangijinsa. To ana gaya maka kullum kana ƙara wato kusantar kabarinka ne. Wannan kwanakin da muke wucewa abin hawa ne da muka hau kullum, shi kuma wannan abin hawan sukuyawa yake, yana su kwana zuwa ga lahira, zuwa ga kabarinka. Baka san mai ka kaddamar ba, sai dai kai ta kyakkyawan fata ka yi abin nan. Kuma za ana wai happy happy, ina wani happy? Da a ce ma za a riƙa tunatar da mutane abin da yake sunna su sani, a ce kakka manta Muharram ya kama, akwai azumin Tasu'a, akwai azumin Ashura, irin wannan tunatarwar da ta fi amfani. Ita ce abin da aka ce ka yi, ake tuna maka kada ka manta. Amma kawai a riƙa maka wani sai gaya maka dogon text, amma babu ma maganar azumin mu, shi kawai wai farin ciki yake taya ka. To duk wannan wani abu ne wanda ba shi da asali. In har za ka yi text din, to ka yi wa mutum text ka gaya masa cewa akwai azumin abin a Tasu'a da Ashura. To in kai haka, kai al'amru bil ma'ruf wanda za ka samu lada insha Allah a kansa.
Baya ga cewa Annabi Muhammad ya la'ance ta. Ka duba Tarihu Baghdad, littafin Al-Khatib al-Baghdadi, mujallar na 12, shafi na 13, wanda Abdullahi bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya karanta waɗannan ayoyi na Suratul Furqan. Da ya kawo kan wannan aya ya ce: "Wallazina la yashhaduna zur." Sai Abdullahi bin Abbas ya ce: "A ayadal mushriki na bukukuwan arna ake nufi," in ji sahabin manzon Allah. Musulmi ya halarci bukin arna, ya halarci abin da ake kira azur. Don haka yasa malamai da yawa suka haramta duk wani abinci da aka yi saboda buki na kafirci, wanda cikinsu ko har da Kirsimati. Ka duba fatawar Lajina, tambaya ta 8848 da tambaya ta 9254, fatawar Aqida, shafi na 150, fatawar Mu'asira. Wannan ita ce fatawar da malamai fitattu na sunna suka ba da, kuma hatta na wannan zamani cikinsu ko akwai Bin Baz da kuma marigayi Muhammad bin Salih al-Usaimin, Allah ya ji kansu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya Kun dai san shi a fage na sunna. Ya yi magana akan cin abincin bukin kafirai. Hakanan Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi magana shi ma a kai. Ka duba Iqtida'us Siratul Mustaqim, irin bayanai da Shekul Islam ya yi a kai. Misali, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa amma tahani'atu, amma ka taya kafiri murna bi sha'airil kufri, a lokacin da ake wani buki na kafirci, al-mukhtassa bihi, wanda an keɓe wannan bukin ne saboda kafirci, har ka taya kafirin nan murna da wannan bukin, fa haramun bil ittifaqi, wannan haramun ne wato bisa daidaituwar malaman sunna. Sai ma ya yi bayani, ya ce misla an yuhanni'ahum bi a'yadihim, misali shine mutum ya taya su murna ta bukukuwansu, wa saumihim, koko in sun yi azumi ya taya su murna. Fa yaqulu, in ya haɗu da kafiri sai ya ce masa idun mubarakun alaika, happy Christmas. Shi da idun mubarakun alaika, ina maka fatan ka yi buki mai albarka. Ko ba shine happy Christmas ba? Idun mubarakun, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ya ce au tahanna'ahu bi hadha al-eid, ko kuma ya masa kyauta a dalilin wannan buki, wa nahwihi, da makamancinsa. Yace to wanda ya aikata wannan yana cikin hadari biyu. In sallama qailuhu min al-kufri, idan kai da kace ma wancan kafiri da yake buki na kafirce ma Allah, kace kana masa fata yayi bukin nan lafiya, idun mubarakun, to in ka kuɓuta daga burbushin kafirci kai kanka, fa huwa min al-muharramati, aqalla dai ka aikata ɗaya daga cikin manyan haram. Sai ya ce wa huwa bi manzilati an yuhanni'ahu bi sujudihi lis-salib, yana daidai da ka samu kafiri yayi sujjada ma cross, sai ka ce masa ina taya ka murna. Bal ya ce kai, zalika a'zamu isman inda Allah, ka taya shi murnan nan girmansa zunubinsa a wajen Allah ya ce ya fi min tahani'ati bi shurbil khamri, ya fi a ce ka samu mutum yana shan giya ka ce kana taya shi murna, wa qatlin nafsi, ko wani ya kashe rai na musulmi ka ce kana taya shi murna, wartikabil farajil harami, ko ka samu wani yana halin zina sai ka ce kana taya shi murna. Yace abin da kai din na yafi wancan. Wa kasirun mimma la qadara lid-dini indahu, ya ce da yawa akwai mutanen da ba su ɗaukan addini da kima, ya ka'u fi zalika, suna aukawa cikin haka, wasu a hali na kuskure, wasu kuma rashin sani, wasu da gangan. Wala yadri qabha ma fa'ala, bai san munin abin da ya aikata ba. Sai ya ce faman hanna'a abdan, duk mutumin da ya taya wani bawa bi ma'asiyatin, saboda yana aikata sabo, au bid'atin, ko don yana aikata wata bid'a, au ko yana aikata wani kafirci, sai ka taya shi murna, faqad ta'arrada li maqatillahi wa sakhatihi. To kai da kake taya wancan kafiri murna, kai kanka kana gindayo rayuwarka ne ga fushin Allah.